Rigar Datti, babi na 34. Bismillahirrahmanirrahim. Muktar, na sani sarai da kai da Hisham ku ne sanadin wannan hatsarin nawa, domin kuwa na san komai. Kun samu Auwal Mas a kan ya lalata birkin motata, sai dai a lokacin da na sani lokaci ya riga ya ƙure min, domin kuwa ina cikin mota na yi nisa da fara tafiya, Ismail ya turo min da hotunan ku gidana wanda Ruma ta kira ni cikin gaggawa, sai dai lokaci ya riga ya ƙure min, ko in ce dama can kwanana ya ƙare. Ban taɓa tunanin tsanar da kake min za ta kai ga halaka ni ba. Na maka komai na rayuwa na kuma nemi 'yarka da ta zama matar ɗana, sai dai a wannan lokacin na janye zancen auren Anisa da Ashraf. Ba na so ɗana ya fuskanci ƙiyayya da wahalar da na sha a gunku. Ya rayuwarsa za ta kasance in har ya ji mahaifin matarsa shi ne ya yi sanadin nasa mahaifin? Muktar, na yi iya bakin ƙoƙarina wajen faranta maka da jan ka a jiki, duk da na san tsananin ƙiyayyar da kake yi min a kan Ruma da dukiyata, sai dai ina roƙonka, kar wannan ƙiyayyar ta koma kan ɗana. Na yafe maka duk abin da ka min, amma ba zan taɓa yafe maka ba in har ka cutar da Ashraf. Daga ɗan uwanka Abbas. Da sauri Ashraf ya saki takardar yana girgiza kai cikin tsananin firgici. Lallai Kawu mutum ne wanda dole a ji tsoronsa. Ƙasa ya sauka jikinsa sai rawa yake. Ya jingina da bango tare da haɗe ƙafafuwansa yana girgiza kai. Kenan Kawu shi ne ya sa aka kama kayan su Dadi don ya san halin Abbansa ba zai taɓa taimakon su ba akan harkar miyagun ayyuka ba. Kansa ya cusa cikin cinyoyinsa a hankali. Hawaye ya fara zubo mai. Wayarsa ce take ta ƙara, sai dai sam ya kasa ko da miƙewa. Yana ji wayar har ta gaji ta katse. Ya daɗe a wannan yanayi kafin ya daure ya ɗau wayarsa da yake ta faman ƙara. Ɗanliti ne da ƙyar ya ɗaga ba tare da ya ce komai ba. Ɗanliti ya ce, "Oga, Auwal Max ne a hoton nan." Kai ya ɗaga kawai, dama jikinsa ya gama bashi. Nan ya katse wayar tare da yin shiru. Ya aka yi hotunan da aka ba Momi suka ƙare a hannun Kawu? Da sauri ya miƙe ya zari makulli ya yi waje cikin tsananin ruɗani. Ɓangaren Momi ya nufa, zuciyarsa na yi masa wani irin raɗaɗi. Banko ƙofa ya yi da ƙarfin tsiya wanda ita kuma tana zaune riƙe da ƙaramin hoto. Tana jin yadda aka banko ƙofar ta miƙe da sauri hoton ya faɗi ƙasa. Kallon hoton ya yi, ganin Abbansa ne a jiki. Wata irin dariyar takaici ya saki ya matso kusa da ita ya tsugunna ya ɗau hoton. Ya kalle ta cikin tsananin takaici ya ce, "Me kike yi da wannan?" Kallonsa take cikin wani yanayi. Ganin yadda ya rikiɗe gaba ɗaya ta ce, "Ashraf." Kallonta ya idanuwansa sun yi ja sosai ta ce, "Me kike yi da hoton mahaifina, bayan da ke aka haɗa baki aka yi komai?" Kallonsa ta yi ta ce, "Ashraf, wai me ke damunka ne? Kwanan nan da ba ka iya ɓoye emotion ɗinka?" Ha ha ha. Ya yi tafi da hannunsa ya ce, "Emotions? Kallon yadda kike yi? Ku halaka mini uba sannan ki wani ɗauki hotonsa kina kallo?" Idanu ta rintse cikin wani yanayi. Wayarsa ya buɗe ya shiga nuna mata hotunan nan ya ce, "Hoton nan, ke Ismail ya ba shaidar shirin da Dadi da Kawu suke yi na halaka mahaifina. Tambayata a nan shi ne ta yaya aka yi hotunan nan suka isa gun Kawu?" Kallonsa ta yi, sai dai ta kasa magana sai hawaye kawai take yi. Ashraf ya ce, "Good, dama na san ba ki da amsa. Sai dai Momi dukkaninku sai kun amshi laifinku a gaban hukuma an yi muku hukunci." Yana kaiwa nan ya juya zai fita. Har ya je bakin ƙofa ya ji ta ce, "Kana tunanin duk a son raina nake komai?" Tsayawa ya yi cak ba tare da ya juyo ba. Tana kallon bayansa ga hawaye na zuba sosai a idanuwanta ta ce, "Me kake tunani? Ba na son mahaifinka? Ashraf, na auri mahaifinka ne saboda soyayya ba don komai ba." Juyowa ya ce, "A'a, kin aure shi ne saboda kuɗinsa." Cikin zafi ta ce, "Lokacin da na auri Abbas kana tunanin yana da kuɗi? Mahaifina shi ne ya nema masa aiki har ya zama abin da ya zama." Ashraf ya kalle ta bai ce komai ba. Momi ta zauna daɓas a kan kujera ta share hawayenta ta ce, "Zauna." Jikinsa a sanyaye ya zauna yana kallon ta. Momi ta ƙara share ƙwallarta sannan ta ce, "Muktar, ba ka san wane ne shi ba har yanzu. Mutum ne wanda in ya ce yana son kaza to fa sai ya same shi ko da kuwa ta wane hali ne. Bayan aurena da mahaifinka har Allah ya azurta shi ya gina wannan gidan, bai san Muktar na so na ba. Ni kaina sai bayan mun zauna tare sannan na yi da na sani sosai da na amince da wannan haɗin gidan. Muktar haka zai zo ɓangarena ya daɗe duk yanda na so ya tafi ba zai tafi ba. A nan zai ci abinci ni kuma sai dai in shige ɗaki.
Da na yi wa Abbas magana sai ya ce kar in damu ba komai. Tsorona ya fara yawa ne daga sanda Muktar ya shigo min ɗaki ina barci ya zauna kusa da ni. Idona a rufe na ɗauka Abbas ne. Ina ji yana ta shafa min kai ina murmushi. Sai dai daga sanda na buɗe ido na gan shi na miƙe da sauri na sa hijab na fara mai masifa. Abin da ya tsorata ni shi ma cikin masifa ya matso ya tura ni jikin bango. Gaba ɗaya idanuwansa sun canza kamar ba shi ba ya ce, "Ruma, kin san tun yaushe nake dakon ƙaunarki? Ba na ji duk duniya akwai wanda ya isa ya raba ni da ke wallahi. Kin ji na rantse miki sai na mallake ki ko ta wane hali ne." Ya sake ni ya yi waje a fusace. Tun daga wannan rana na fara rufe ɓangarena. Sai kuma a wannan lokacin Abbas ya san komai. Sai dai bai taɓa kawowa Muktar zai yi tunanin min wani abu ba. Momi ta ja wani numfashi ta ci gaba. A sanda suka haɗa plan ɗin halaka mahaifinka matar Dadi ta ji komai. Sanda aka kawo min hoto ina ƙoƙarin kiran Abbas matar Yaya Hisham ta kira ni, nan ta sanar da ni komai. Cikin rikicewa na kira Abbas na sanar da shi, sai dai a lokacin yana mota. Bayan ya yi hatsari ne ya sanar da ni in yi a hankali da Muktar lallai zai iya yi mana illa. Ashraf jin Momi ta yi shiru ya sa ya ce, "Na ji na kuma fahimta. Sai dai tambayata a nan shi ne ta yaya hotunan nan suka je gun kawu?" Ta ce ɗauka ya yi da ina asibiti. Ashraf ya ce mene ne dalilin da ya sa kafin Abba ya rasu ya bar zama da ke kullum sai dai ya zauna da ni? Kallon Ashraf ta yi cikin wani yanayi ta ce, "Ashraf, wallahi sharri aka min. Muktar ne ya ɗauko ni daga gidan Yaya Hisham sai ya ce yana da abin da zai kai Tahir Guest Palace. Shi ne muka shiga. Ni a mota ma na tsaya ya shiga ya fito. Amma ban san ya aka yi ba wani ya ɗau hoto ya tura wa Abbas. Tun daga lokacin na ga ya daina shiga harkata sam. Ni kuma ban kawo komai a raina ba. Sai bayan ya yi hatsari ya sanar da ni dalili." Kallon rashin aminta Ashraf ya mata sannan ya miƙe tsaye ya ce, "Kin san yana son ki, a kan me za ki yarda har ya ɗauko ki? Sannan a kan me za ki aure shi bayan kin san shi ne ajalin mijinki?" Kuka Momi ta sa sosai ta ce, "Ashraf, ba za ka taɓa fahimtata ba. Na auri Muktar ne don kare ka. Na auri Muktar ne don na kare yayana, na auri Muktar ne don kare dukiyar da mahaifinka ya tara da guminsa." Ba tare da ya zauna ba ya yi mata kallon mamaki. Momi kuka take sosai ta ce, "Muktar shi ya ba Yaya Hisham shawarar a halaka Abbas. Sai dai Yaya Hisham shi ne ya sanar da direba ɗin Abbas, wanda ashe a cikin shirin shi ne ya ɗau rikodin ɗin maganar Yaya Hisham a sanda yake ba da umarni. Bayan an yi sadakar bakwai ya kawo min ya bani na ji. Ya ce ba zai kuma yadda da kashe mai ɗan uwa da Hisham ya yi ba. Sai dai a lokacin ba ni da wata hujja da zan nuna har da shi. Shi kuma yana da wanda in ya kai kotu kuma Yaya Hisham ba wani abu ba ne." Ashraf ya kalli Momi bai ce komai ba. Ta ci gaba. Ashraf, idanuwansa ne suka cicciko da ƙwalla ya ce, "Mene ne a kaina?" Cikin wani yanayi yake maganar ya ce, "Ni fa wanda baki taɓa ba kulawa ba, baki taɓa sanin matsalata ba ni fa." Hawayenta ya tsananta sosai da sosai, sai dai ta kasa magana. Ashraf ya daki inda zuciyarsa take ya ce, "Yanda baki taɓa kula da halin da nake ciki ba, bana ji kin san matsalar mahaifina. Tunda har shi ma zai ɗauke miki ƙafa amma baki tambaye shi dalili ba. Wace irin rayuwa kuka jefa mahaifina a ciki? Ke da kike matarsa baki san matsalarsa ba kamar yadda baki san ta ɗanki ba. Shi da yake ɗan uwansa yana neman illata shi kamar yadda yake neman illata ni." Ya juya cikin wani yanayi ya fara tafiya yana harɗe ƙafa. Saura ƙiris ya faɗi ya ji an riƙe shi. A hankali ya ɗago ya kalle ta. Kuka take sosai ta taso da niyyar zuwa gaida Momi ta ji maganar Ashraf cikin ɓacin rai daga bakin ƙofa. Kallonta ya tsaya yi zuciyar shi na tafasa. Dagewa ya yi yana neman maida ƙwallarsa. Nafi kuka take sosai idanuwanta na kansa. Lumshe idanuwansa ya yi ya buɗe su ya kalle ta ya ce, "Nafisa, ya ake so in yi da rayuwata? Mai yasa ba wanda yake fahimtar ƙuna da raɗaɗin da zuciyata ke yi?" Kuka take yi cikin kuka ta ce, "Yaya, Allahn da ya halicce mu ya fi kowa sanin halin da kake ciki, kuma shi zai kawo maka mafita." Murmushi ya yi sannan ya zare hannunta daga jikinsa ya miƙe ya yi waje. Mota ya faɗa ya yi waje da gudu. Tafiya kawai yake. Babban burinsa bai wuce ya ga Nafi a jikinsa ba tana lallashinsa. Sai dai ya zai yi? Ya fahimta. Momi ba da ita aka yi komai ba.
Amma ba zai taɓa fahimtar selfishness ɗinta ba na ƙin kulawa da mijinta da ɗanta ba. Momi kam yana fita ta tsugunna tana kuka. Cikin kuka ta ce, "Ashraf, na sani sarai laifina ne, sai dai tsoro nake yi in nuna maka soyayya, kishin Muktar ya motsa ya nemi halaka min kai." Nafi ta kalle ta ta ce, "Momi, na fahimce ki, sai dai duk da ba hurumina ba ne zan ce abu ɗaya. Rashin nuna soyayyarki ga Yaya bai hana Kawu tsanarsa ba da son halaka shi ba. Wannan dalilin shi zai sa Yaya ya kasa fahimtar dalilinki na ƙin nuna mai kulawa." Tana kaiwa nan ta yi waje tana share hawaye. Ɗakinta ta nufa ta zauna ta buɗe wani shafin kukan. Ya za ta yi da Ashraf? Ita tsoronta ma kar wani ciwo ya kama shi. Ji ta yi gefen cikinta ya riƙe. Ta san matsalar sarai rashin cin abinci ne. Sai dai ta ina za ta iya tauna abinci bayan yanzu ta san Yaya ko ruwa ba ta ji zai iya haɗiyewa ba a halin da ya tsinci kansa. Ya daɗe a waje kafin zuciyarsa ta daidaita ya dawo gida. Har ya kusan isa gida ya kira Anisa. Ta ɗaga cikin tsananin farin ciki ya ce, "Nisa, kina ina?" Ta ce, "Ina nan gidan su Zee." Ya ce, "Bari na zo na ɗauke ki." Wani daɗi ne ya kama ta. Suna kashe waya ta saki wani ihu na farin ciki. Gaskiya yanzu ta aminta da son da Ashraf yake mata. Nan Zee ta yi ta tsokanar ta wai ta dinga ja mai class. Ita kam ita kaɗai ta san abin da ta gani da yadda ta ji sanda ya juya mata baya. Ashraf ya yi shiru bayan sun gama waya. Har yanzu yana mamakin Kawu. Ya sani sarai mutum ne mai tsananin ambition, sai dai bai taɓa tunanin haka ɓoyayyun halayensa suke ba, da har zai yi threatening ɗin mahaifiyarsa da yake so a kan laifin da yayanta da shi suka aikata a kan ta aure shi. Shiru ya yi yana tunani kafin ya yi kwafa, sannan ya kira Ɗanliti. Bugu biyu ya ɗaga. Ashraf ya ce, "Ɗanliti, ka nutsu sosai ka ji mai zan ce maka." Nan ya shiga mai bayani da ni kaina ban san me suke cewa ba. Sai da suka kai kusan minti 20 suna waya, kafin daga bisani Ashraf ya ce, "Ka fahimce ni?" Ɗanliti ya ce, "Yes sir." "Yanzu za ka ma lauya ɗin maganar ko in je?" Ashraf ya ce, "Kar ka damu, kai dai ka samo mutanen da za mu yarda da su, wanda kuma ba za a yi suspecting ɗinsu ba." Nan suka ƙarasa bayanansu sannan suka yi sallama. Gidan su Zee ya wuce ya ɗauko Anisa tana ta zuba mai sakalci a hanya, shi dai sai ƙoƙari yake kawai yana biye mata. Nafi na zaune a barandar ɓangarensu tana jiran ta ga shigowar Ashraf, don sam hankalinta ya kasa kwanciya, ganin yanayin da ya fita. Shigowar motarsa ce ya sa ta saki ajiyar zuciya, tare da miƙewa tana kallo ya yi fakin sannan ta ga ya fito. Murmushi ta saki ganin fuskarsa ɗauke da fara'a. Sai dai me? Anisa ta ga ta fito ta ɗayan ɓangaren ta matso kusa da shi, ta saƙale hannunta cikin nasa. Kallon juna ta ga sun yi, suka sakar wa juna murmushi. Ji ta yi wani abu ya tokare mata a maƙoshinta, da sauri ta yi ciki. Tana ƙoƙarin ƙaƙaro numfashi. Da ƙyar ta samu numfashinta ya daidaita, kafin ta saki wani irin kuka. Ta ce, "Ni ina nan hankalina ya kasa kwanciya saboda kai, amma kai kana gun matarka kuna soyayya. Yaya, ya kake so in yi da rayuwata?" Wajen ƙarfe 12 na dare ta ji ta kasa barci. Wani irin ciwo cikinta yake mata. Da ƙyar ta iya ɗaukar waya ta kira Little. Little ta ɗauka da sauri ta ce, "Fina, tun ɗazun nake neman ki. Yau ba zan dawo gida ba, ina hostel. Gobe ƙarfe 7 za mu yi test, ga malamin ba shi da sauƙi." Da ƙyar Nafi ta iya cewa to. Ta yarda wayar tana ji Little na kiranta, sai dai azaba ta hana ta ɗauka. Little da sauri ta kashe ta kira Yaya, wanda shi kuma a lokacin suna kwance da Anisa ya samu da ƙyar ya lallaɓa ta ta yi barci, wai ita a dole sai sun gwada ko ya warke. Da ƙyar ya samu ya shawo kanta ta haƙura. Yana jin ringing ɗin wayarsa ya zare jikinsa daga nata ya yi falo. Ya ɗaga cikin mamakin ganin lambar Little. Cikin ruɗewa Little ta ce, "Yaya, ina ji Nafi ba ta da lafiya. Dama tun jiya na kula ba ta cin abinci sai ruwan zafi. To yanzu kuma ta kira ni na ji muryarta ba daɗi." Cikin ruɗewa ya ce, "Ke ɗin kina ina?" Ta ce, "Makaranta." Tsaki ya ja sannan ya yi waje da sauri, ya manta ko kaya bai canza ba. Yana zuwa ya buɗe ƙofar ya ji ta kuwa a buɗe. Da alama ta bar ma Little ƙofar ne in ta dawo. Da sauri ya shiga ciki ya buɗe ƙofar ɗakin. A durƙushe ya ganta a ƙasa tana murƙususu. Da sauri ya ƙarasa gunta a kiɗime ya ɗago ta cikin tsananin firgici. Nafi kam azaba kawai take ji. Hannunsa ta riƙe kam ta ce, "Yaya, cikina." Ƙara ruɗewa ya yi ya ce, "Nafisa, mai ya samu cikin, ba ki ci abinci ba ne?" Kasa ba shi amsa ta yi. A ruɗe ya dawo falonsu ya haɗa mata tea mai kauri ya dawo gunta.
To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin.